Bismillahirrahmanirrahim. Ta leƙo ta koma. Kashi na 26. A ranar da suka zo ne Hauwa ta ganka, ka nuna baka santa ba, sai mijin yake faɗa maka wace ita. Jikinka ya nuna sanyi da rashin jin daɗin abin da ka mata. Sai ka fita, a nan ne wani tsautsayin ya ƙara faɗa maka. Tun farkon dare baka dawo ba, babu wanda ya san ina kake, ina ka je, kuma an neme ka ba a ganka ba har dare ya yi nisa. Kowa hankalinsa ya tashi a cikinmu don mun san halin da kake ciki. Cikin tsakiyar daren bayan an sha nema ba a ganka ba, wannan yaro mijin Hauwa ya shiga jeji shi guda ya binciko ka cikin mawuyacin hali ya samo ka, shine ya kawo ka asibitin nan. Ashe akan ka aka duke ka. To muna ga shine sanadiyyar warkewarka, ka ji ko? Ajiyar zuciya ya sauke yana goge hawayen fuskarsa, nan ya zayyane ma inna iya abin da ya faru. Yadda kai ta aini na san cewa Mariya ba za ta taba iya aikata wani abu makamancin wannan ba. Haka ne inna, ni dai iya abin da na sani daga wannan kama Balele, ina ganin fuskarsa na ji an watsa min wani abu a ido, sai kuma na ji kamar an zara wani abu daga jikina, shikenan abin da zan iya tunawa. Zakiya ce ta fara fashe, ta ƙara fashewa da kuka. Dama tun fara maganar inna take ƙasa ƙasa. Inna wallahi duk innar mu na da sa hannu cikin wannan abin da ke faruwa, haka ma malam ɗin. Iya abin da na sani shine innar mu ta je wajen wani boka ta ce tana so a haukata mata ɗan kishiyarta, sannan tana so matarsa ta shiga duniya, sannan a zubar da cikin ko kuma a haifa ɗan matacce. Iya binciken boka ya gano cewa duka abin ba zai samu ba, sai dai za a iya saka mata mantuwa, amma fa matar kawai ta haƙura, muddin da wannan cikin a jikina asiri ba zai hana ba zai muddin da wannan cikin a jikinta asiri ba zai kama ta ba, sai dai in ta haihu a yi abin da za a yi. Da yake inna kanta ya toshe, sai ta amince da shi, ta amso iya asirin mantuwar ta je ta jefa a shadda. To abin nata ya yi daidai ne da na malam, shi ma da kansa da wani malami abokinsa suka mayayan asirin, kuma su a bakin wata gawa ma da suka je ma sutura suka saka shi, shi yasa magani yayi wahala kuma ya wahala, su ma kuma sun sha wahala kamin abin ya kama shi, dan sun so su yi ne tun kan yi aure, amma abin ya faskara. Bayan innar Hauwa'u ta haihu, sai innar mu ta koma gun wannan bokan take sanar masa an haihu, shine ya bata magani ya ce a sa a ruwan wankanta, in dai aka yi haka ba za ta taba farin jini ba, sannan babanta ma ba zai so ta ba. Hakan kuwa aka yi, duk inda ta shiga ana kyararta ba tare da ta yi laifin komai ba. Haka duk abin da suka taba sai ya lalace. Wallahi duk sharrin innata ne, kuma malam kullum yana jan ta soro, yana bata wani rubutu. Ranar da ta tambaye shi na menene bai ƙara bata ba, ya ce ta yi wayo. Sannan ya ta neman yadda zai raba su da gidan, amma ya kasa, sai da wannan tafiyar ta zo, kuma a tunanin shi shine ya hana su dawowa. Kuma fa shi da inna sai suka hada daga baya suka ma Hauwa asirin auren ɗan iskan namiji wanda za ta sha bakar wahala a hannunsa, kuma suka tura Balelan ma. Sannan malam ya mai asiri ya haukace, dan ya ce sai ya tona asirinsu don duka rayuwarsa ta lalace. Tunda yayi wannan abu da suka saka shi, sannan sanadiyar da suka ce za su bashi sun hana shi, sannan ita da malam suka yi wa yayi Sunusi asirin, ba zai taba samun abun kansa ba. Yanzu haka malam wajen wani malami ya tafi can da nisa, ban san dai ina ba ne, kuma innata ta sai da saniyarta ta bashi kuɗin saboda a rabo yayi Sunusi da waɗannan mutanen da ya samu. Ta ƙara tsananta kukanta tana kifa kanta a ƙasa. Salati kowa ya saka muku wani da mama sai kuka miki. Haka inna da ta fasa nata yanzu na ga ta kaina ni Hauwa, ni mai nama waɗannan mutane haka. Muryarsa muka je na magana bayan ya miƙe tsaye. Wannan shi ake kira hassada da baƙin ciki. Inna akwai mutane da a rayuwarsu ba su ci gaba, za su ci gaba ba, kuma ba za su so wani ya ci gaba ba ko ya samu wanda zai tallafa masa dan kar ya sha wuya. To fa suna ji ne kamar su kashe kansu dan baƙin ciki. To fa shine wannan kuka fuskanta, matsalar ku ɗaya ce da abin ya zo gida, kuma ma wai mahaifi ne ke haka. Gaskiya na sha mamaki, duk da na san cewa cin amana, rashin riƙe alkawari suna taka rawa wajen saka mutum ya aikata duk abin da ya ga dama. A gaskiya malam ya aikata kuskure, sannan yana kan aikata wani ma. Ta ya za a yi ya ci amana ya haukata mutum akan zai faɗi gaskiya? Wannan haƙƙin kaɗai kuka bar shi da shi ya ishe sa. Ku kwantar da hankalinku, a gaban malam za ku tafi ku bar sa, kuma ba zai iya janyo ku ya dawo da ku ba har ke inna. To me zan masa kuma Muhammadu? Malam ya fi shekara 15 da sakina, amma ban faɗa wa kowa ba, dan na ce a gidan da yake ciki gonar inna ta ce, in yana so na fita ya cire gininsa ya bani gonar gado na. Ba shirye muka saki dariya jin inna ta aikata abin yara. Kusa da mama ya koma ya kama hannunta. Wannan hannun inna da mai shi a yanzu, wannan hannun inna da mai shi a yanzu ta ba biliyan 10 baya. Wata kalar zabura inna tai kai ɗan nan. Tabbas inna, saboda mahaifina ya ga.
Ya gadar mata kamfani guda uku tun duniya na kwance, sannan da gidajen mai a gari daban-daban, kuma a kullum aiki suke ba dare ba rana. Shi yasa a kullum nake alfahari da ita a matsayin mace mai hankali. Tun ba ganta ba, amma kullum zan haɗu da abba na, to zancensa baya wuce nata. Sakin ta ya koma gun baba, dukawa ya faɗa ya tafa kafaɗarsa, "Kar ka damu da komai babanmu, ka bar mama da 'yan kuɗinta da 'yan kuɗin siyan goranta, kai kuma tamu dukiyar inda ni da matata ita ce taka. Ka share dukkan abubuwan baya, ka fuskanci gaba. Ga ka ga kawu Sunusi, ga Khalifa na tasowa, mun ishi junanmu rayuwa." Inna, mama Balaraba, Majad sun ishe mu farin ciki baba. Mu manta komai mu shiga sabuwar rayuwa. Allah zai dafa mana cikin ikonsa da kuma iyawarsa. Dafa kansa ya, "Allah ya maka albarka, kai ma Ubangiji ya baka masu maka." Sun koyar da kansa yana murmushin. Hada ido muka, ya kalle ni guri ɗaya. Saurin kawar da kai na ina kwanciya a hannun baba. Kawu ne ya ƙara so ya dafa kafaɗarsa, miƙewa ya suka fuskanci juna. "Muhammadu, samun irin ka a wannan rayuwar zai yi wahala. Mun fuskanci rayuwar kunci a baya, amma yanzu ka zo ka sama mana farin ciki. Za mu yi maka addu'a har ƙarshen rayuwarmu." Hannunsa ya kama, "Kawu, ka bar wannan zancen, insha Allahu sai kowa ya yi alfahari da ku." "Dan Allah inna, zan bi ku." Zakiya ta katse musu maganar da suke yi. Kallanta baba ya, "Kwantar da hankalinki, duk inda za mu muna tare." Dariya ta yi, "Na gode yayi, Allah ya ƙara lafiya." Duban mama ba magana Mariya, harara ta balla masa, "Kai kuma an bata a tare da ni, an bata a tare ni da Halifa da dama mu ne a saitinta." Da uwa ta mana muka kwashe da dariya. "Baba, ka barta, za mu rama ne." Saurin juyawa ka bi da sai dai mu kurame kuwa. Dariya duka muka saka, baba ne kawai yayi murmushi, shi dama kana ganin sa kaga muskili. Ya MJ ne ya magana, "Baba, ka huta, ka ƙara shan magani, sai mu koma Magarya ko inna ko tsamiyar ta za mu je ne." Ban shina ba ja'iri. "Yawwa inna, ban fa manta ba, kina da sauran bayani idan muka koma." Oni wannan yaro. Baba ne ya magana, "Ni fa na warke, kawai mu tafi gida." "Yanda kace haka za a yi, Hamza Kurna," cewar likita da ke shigowa da sauri. Baba ya juyo jin an kira shi da sunansa da 'yan makaranta ke tsokanarsa da shi. Tashi yana kallonsa da kyau, baki ya riƙe. Suleiman Dokaro, da kyau, ashe zaka gane ni malam, kwanta na ma allura. Ko ka manta na faɗa maka cewar sai na maka allura? Wallahi baka isa ba. Ta dama da kai ai dan ban sani ba ne, ai ko sai na maka. Gwara ma ka tsaya ni, in ba haka ba sai na saka 'ya'yanka sun danne min kai dan 15 ce ta rage. Allah ko tun daga tsohon raƙumi ka samu ko. Dariya muka saka saboda sai suka kamar ƙananan yara. Allurar nan dai da lallami aka yi ta, amma fa ya dage a sallame sa. Bayan da dakta abokinsa ya iya ya ce gobe a sallame shi. Wuni muka yi da shi ana hira, amma mama bata sa baki ba, sai dai mama Balaraba da inna surutu. Yau ya MJ ban san ina yayi ba, tun safe suka tafi shi da kawu, har muka gama shiri mu da su mama a hotel din, amma ba su dawo ba. Asibiti muka wuce kai tsaye, shirye-shirye muka tadda baba har ma ya fito, dan shi fa ya ma gaji da wannan dan raguwar zaman. Yana gani na ya miko min hannu, da sauri na je wajen sa na riƙe mai hannu. Kan wasu kujeru ya ja da muka zauna. "Kina karatu ne har yanzu?" "Eh baba, a 200 level nake ma." "Masha Allahu, ki dage, kin ga dai mijinki yadda yake kuma kin san waye shi, ya kamata ki yi ilimi sosai ta yanda ko shawara zaki na bashi." "To baba, insha Allahu zan ƙara dagewa. Ka san me baba?" "A'a, sai kin faɗa." "Na kusa sauka Alƙur'ani." "Da gaske? Kai, alhamdulillah, Allah ya miki albarka ya sa ki yi asa'a." "Amin baba." Mama ce ta ƙaraso ta tsaya can gefe, hannuna ya kama muka tashi don zuwa wajenta. Kafin mu ƙarasa ta juya baya, ta juya ta bar gun. Dago kaina na kalle shi, "Wai baba, me yasa take yin haka? Kuma fa da tana maka magana." "Eh, tana yi, kuma yanzu ina dan tuna wasu abubuwan da suka faru a sanda bana da lafiyar ne. Bar ta, dama can haka take, akwai jan aji ga shariya." Dariya ta na yi sosai. Ka ce mama, maman dama can yar birni ce a ƙauye kamar kuwa kin sani. Baba, ni baka kula ni sai wanda mai kan nan idan kake wa magana. Juyawa muka yi jin Halifa yana magana. Hararsa na, "Kai, ka rufa kanka asiri, ni ce mai kan nan ido?" "Eh mana, kalle ki fa saka ce Gwaggo Zakiya." "Lala, wallahi ba ruwa na, kaɗan ta ji ka." Kwas ya ji saukar kwankwashi. "Ni ce mai kan nan idon roba ko?" Na kwashe da dariya. "Allah shi ƙara," na faɗa ina masa gwalo. Yunƙurin bi na yi, na juya zan gudu, na ji na yi karo da mutum, baya na zan faɗi, ya saurin riƙe ni. "Yi a hankali, Khalifa ya fi ki kwari, kar ya damfara min ki a ƙasa ya tsugunnar da ni." Dariya ce ta kama ni ganin yadda yake zara idanu. Dukkan kayan mu nurses ke ɗiba suna fitarwa waje har suka gama. Dakta ne ya ƙaraso da takardar sallama. "To abokina, ga takardar ka daga takardar shaidar barin asibiti, ba don ka warke ba." "Eh, na ji, ba ni." Mika masa yi.
Kama shi yana godiya gun surukinka saboda gudunmuwa da ya ba mu ta ƙara mana injin hasken lantarki, sannan da kwalbar saka jarirai waɗanda ba su kai matakin haihuwa ba aka haife su ba ko kuma lalura ta sa aka ciro su. Mun gode sosai da zuwanka wannan asibiti.
Allah ya ƙara lafiya. Amin dakta, babu komai, zan taya ka godiya kuwa. To shi kenan. Nan suka yi musabiha, sannan muka fito zuwa ga motocinmu. Malama Inna an yi kwam bayan mota an matse irin an saba ɗin nan. Kowa sai da ya gama shiga mota ina waje Inna ce ta nuna min kusa da ita wai na zo na zauna. Budewa ne zan shiga sai ta ga na juya da gudu na shige motar da yake. Haba ta riƙe tana girgiza kai, ni kuma na mata dariya. Ina shiga motar Ciraf ya ɗauke ni ya ɗora kan cinyarsa. Dariya ne na gyara zama na, wuyansa na sakalo da hannuna ɗaya muka haɗa yatsunmu, kaina na lankwasa gefe. Mijin ƙanwarsa, ya aka yi ne? Numfashi ya ja yana kwanto min jikinsa. Tausayinki kawai nake ji kuma nake jin ina ƙara ƙaunarki. Lumshe ido na ina murmushi, ni fa ko yaya ban taɓa son wani ba dama, shi yasa ka mamaye dukkan zuciya na. Ai da ban dawo ƙasar ba tuni an min tsakiyar da ba ruwa. Dariya na tashi ina yi, kace dama can ruhina yana bin ka yana cakarar ka. Murmushi ina shafa fuskata, ba zan iya ƙaryata ki ba. Kaina na kwantar kan hannunsa. Allah ya bar wannan aminci a tsakaninmu har ƙarshen rayuwar mu. Amin amin ƙanwata. Tafiyar da yake yanzu gida aka nufa, nan da nan muka isa. Mutanen gari fa sai leƙe ake, waɗanda leƙen ya musu kaɗan sai su yo waje duka. Fara shiga cikin gidan ne ya sa mutane gidan firfitowa da yake Inna ce gaba, sannu da zuwa suka yi ta yi tana amsawa baki washe. Inna Suwaiba da ke madafa tana haɗa ɗan waken siyarwa tana ɗago kai suka ido huɗu da Inna, dariya mai shewa Inna ta. Suwaiba, fito waje da kyau kiga ikon Allah, wanda in ka ce zaka ja da shi to fa kai ne a ciki. Fitowa dai tana gyara ɗaurin zani. Ai Hauwa, in dai Suwaiba ta ansa sunanta to ki daina takama da kin ci nasara yau, gobe ita ma sai ta ci nasara kanki. Wannan kuma kin yi ƙarya tabbas, muddin wannan nasara da na samu bata buɗe miki ido ba to fa a hamkauniya zaki kare. Kalla nan, wannan Hamza ne, wannan Mariya, wannan Sunusu, wannan Hauwa wadda kin fi kowa saninta, wannan Balaraba, wannan Halifa, wannan jaririyar wata Hauwar, wannan ingarman namiji da kike gani jika na kuma miji ga Hauwata, wannan kuma Zakiya yarki da na ƙwace. Fatan kin gane, to fa ki kula, yanzu na haure ki komai da komai, nasara kuma ni na ci, faɗuwa kuma ke kika yi. Wata iriyar zabura ta yo ta dira gaban Inna Zakiya, ta kai ma wayar wuyanta, ta kai wayar Inna ta riƙe. Wallahi Hauwa baki isa ki ƙwace min ya ba, ta isa har ma ta yi yawa. Ya MJ ya matso gaban ta yana fito da hannu aljihu. Ke kam ya kamata a gaba hannu na Zakiya ya warce ana hannu Zakiya ya warce ana ta ya kara ta da jikin Inna. Cikin husky voice ya fara magana, ya zaki ce bata isa ba bayan ke ce baki isa ba? Kin sace mata jaririya tun ran haihuwa, kin sa mata matacciyar taki, sannan yanzu Allah ya sa musu shaƙuwa irin ta ɗa da mahaifi, ki ce bata isa ba? Dukkan mutanen da ke wajen sai da suka zabura jin maganar da ya kan kowa ya zuba masa ido. Inna Suwaiba kuwa zara ido ta fara, nan ta hau kumfar baki tana ihu za a mata kwacen ya. Tsawa ya buga mata wadda duk na kusa da shi sai da suka matsa. Da sauri na riƙe hannun babana ni ma dan yafi kusa da ni. Tsuru tsuru Inna Suwaiba ta juyawa ya gun Inna. Inna, wannan yarinyar yarki ce, dalili kuwa shine bayan kin haifi Kawu Sunusi kin samu matsala wadda kike tunanin ba za ki iya ƙara haihuwa ba, amma kuma daga baya sai kika samu ciki amma kika yi bari, shikenan baki kuma samun ciki ba sai gab da auren baba, amma ke ma baki sani ba. To a sanda kike da cikin ita ma tana da shi. Ranar da Allah ya kawo miki haihuwa gidan nan ba kowa, an tafi can wani gari kusa da ku biki har da baba cikin su. Da daddare kika haihu amma sai kika fita a hayyacinki sanda kika haihu, sannan kuma ita ma ta haihu amma tata ta mutu. Jin dan kuka a kusa da ɗakin ta sai ta leƙo ɗakin ki, tana ganin jariri da yake gefe guda sai ta yi sauri ta ɗauko ta, ta ɗauko matacciyar ta aje miki, ta ɗauke taki. Tana fita sai ga mama ta dawo, nan ta kai ta taimaka miki har kika dawo hayyacinki. Nan aka binne yarinyar, a tunaninki taki ce matacciyar.